Abinci ya yi tsada, boda a rufe take, shin wai yaushe ne za a buɗe boda a Najeriya? Irin waɗannan tambayoyi ne da zancen zuci narke a cikin zukatan mafi yawan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya dai sun ɗauki lokaci mai tsawo suna kwana da mafarkin an buɗe iyakokin ƙasar domin shigowa da kayan abinci, wanda hakan zai taimaka wurin saukowar farashin kayan masarufi. Ana cikin haka ne sai ga ministan noma a Najeriya, Abubakar Kyari, ya fitar da wata sanarwa a shafinsa na X, inda ya ce za a jingina cajar haraji akan kayayyakin abincin da za a shigo da su cikin Najeriya a wani sabon yunkuri na daƙile hauhawar farashin kayan abinci ga talakawan Najeriya. Ya ce za a aiwatar da matakan da aka bijiro da su ne cikin kwana 180 masu zuwa. Tun bayan wannan tsari dai ake ta dambarwa da tada hayaki akan yiwuwar lamarin. Kwatsam sai ga wani albishir ga 'yan ƙasa da hukumar kwastam ta fitar na cewa za a iya shigo da shinkafa, masara, gero, wake ba tare da biyan ko kwandala da sunan haraji ba, amma akwai sharuɗa da hukumar ta gindaya wa 'yan ƙasar domin cin moriyar wannan tsarin. Hukumar ta kwastam ɗin dai ta ce dole masu shigo da kayan abinci ya kasance suna da kamfani da ya zama an yi rijista da shi a Najeriya. Kazalika, kamfanin ya zamto yana aiki tsawon shekaru 5 tare da biyan kuɗin haraji na tsawon shekarun. Bugu da ƙari, kamfanonin da za su shigo da kayan abinci dole ne su mallaki masana'antar surfa shinkafa mai ƙarfin yin ton 100 a kowace rana. Hukumar ta kuma ce aƙalla kashi 75 na kayan da aka shigo da su dole ne a siyar da su a kasuwannin kayan masarufin da aka sani. Daga ƙarshe, hukumar ta bayyana cewa idan kamfani ya gaza cika waɗannan sharuɗa, to zai biya haraji. Haka kuma za a hukunta duk kamfanin da ya fitar da kayan da aka shigo da su wajen Najeriya kafin ko bayan sarrafa su. Ko ya kuke kallon wannan lamari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.